Walhamdulillahi rabbil alamin. To da haka ya ƴan uwa, babban abin da zai tabbatar mana da rayuwa mai inganci shine mu yi imani, mu yi takawa. Duk wanda yake son ya kawo gyara yau a Najeriya, kar ya ɗauka ture wannan shugabancin da canja wannan shugabancin ba shine gyara ba. Ya za ka kafa waɗansu sababbin al'umma waɗanda za su da suka yi imani? Ya za ka mayar da mutane ya zanto suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? In ka ce mutane su ji tsoron ɗan sanda ko su ji tsoron gwamnati, da yawan sa ko wanda zai wa ɗan sanda dabara ko wanda zai wa gwamnati dabara, ba haka ba ne ba? Amma idan mutum Allah yake jin tsoro, ya san babu yadda za a yi wa Allah dabara, baya buƙatar sai an tsare shi. Amma wanda yake jin tsoron ɗan sanda, in ga ɗan sanda da kulki da menene, zai fita a guje. In babu ɗan sanda kuma ya sake yin barnar sai yake shi. Dan wannan ɗan sanda ke jin tsoro ba Allah ba. To sai ka samar da al'ummar da suke jin tsoron Allah ba ɗan sanda ba, suke jin tsoron Allah ba soja ba, suke jin tsoron Allah ba wata kotu da za ta yanke musu shekaru 50 ba. Ana nan sun yi shekara ɗaya da rabi, a zo a yi juyin mulki ko a samu canjin gwamnati, wani zo ce na yafe muku duk ku fito. Wa aka yanke wa shekara 50 a Najeriya ya yi ta? Babu. To amma idan Allah yake jin tsoro, ku ga wannan, dan dukkan wanda aka daure ka yanzu, dan an daure ka ba hankalin ka baya tashi. Ka san dai a Najeriya da canjin gwamnati abu ne mai sauƙi, ba wani abu ne mai wahala ba. Juyin waina ya fi wahala sama da canjin gwamnati a Najeriya. In ba haka ba, da yaron da duk ya yi firamare a 1970 zuwa wani abu, har ya shiga firamare ya fita, waye shugaban ƙasar ka? Idan ana social studies zai ce Yakubu Gowon. Wane ne gwamnan jihar ka? Audu Bako. Har ya gama firamare aka yi, har ya gama firamare, kila har ya shiga sakandare. Amma yanzu yaro yana firamare, yana class 1, waye shugaban ƙasar ka? Wani. Da ya je class 2, waye kuma? Wani ne daban ba wancan ba. Da ya je class 3 haka, da har ya fita canjin shugaban kasa ake, canjin shugaban karamar hukuma ake, canjin gwamna ake, canjin kwamishina ake, canjin minista ake. Wa kuma ya kawo sa'ida cikin rayuwar da ake ciki duk canje-canjen da aka yi? Ashe canja mutum da mutum ba shi ba ne ba. A sai dai ka canja wannan system din da wani system din daban, sai dai ka canja tsarin rayuwar da wani sabon tsarin rayuwa daban. To shine aikin da ke kanmu mu al'ummar musulmi, ya za mu mu kawo misali? Wani mazaje za a samu? Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Abinda ake buƙata kenan. A yan kasuwa a samu waɗannan sadaqu ma ahadullah alaihi, a soja a samu wannan, a dan sanda a samu wannan, mai ba da hannu kan danja a samu wannan, malamin makaranta a samu wannan, kowa mai sana'a, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Waɗannan ake so a samu a kowane gari. To su ne za su iya yi wa rayuwa juyin juya hali, ba tare da zubar da jini ba, ba tare da kone-kone ba, sai daga an samu rayuwa mai kyau. Amma sai an samu mazaje na gari waɗanda tunaninsu tunanin al'umma ba tunanin kawunansu su kaɗai ba. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim, aw ta qira'a la fatahna alaihim bit tasdid kenan, da mun buɗe musu barakatin min as-sama'i wal ard, albarkatu na sama da ƙasa, walakin kazzabu, amma ina kash, sai suka karyata manzanni,